العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jama'a masu kallon mu, kun ji yadda Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa ya koro maganar abin da ke sa wasu suke iya sanya kansu a cikin hallaka, har ma wani ya dinga tunanin wanda ma ya kashe kansa ya huta. Malam, kana cewa wasu abubuwa ne suke damun mutum na kunci a cikin zuciyarsa saboda abubuwan da suka taru wanda yake buƙatar ya samu amsa bai samu ba. So ban sani.
To, muna magana akan as-sirat al-mustaqim, cewa a cikin siffofinsa akwai ba shi da tsawo, ba shi da wahala, alama a ga annabawa a kai, sannan kuma ya kasance shi ne, sannan ko ba shi da karkata. To rashin kuncin ne muke magana akan cewa alamar tafarki madaidaici shine babu kunci. To tunda an ce a musulunci babu kunci, sai muka ce to me yasa ake samun kuncin yake damun wasu da suka samu jin daɗin duniya, sannan kuma wannan kuncin yanzu yana lallaɓowa cikin musulmi? Ai da kaga duk abin da ya shafi musulmi ga ya rataye kansa, ko ya kashe kansa, ko ya je ya kwanta, ko ya hau sama ya ce zai faɗo ba. Mun iya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ga an yi wa mutum gobara ko an yi asara. Akwai wanda na san an taɓa yin wani hatsari, duk gidansa suka mutu sai shi kaɗai. An tafi biki, aka ɗebi kowa da mata da yara da waye, motar na aka murƙushe ta. Amma ana gaya masa sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalas. Shikenan.
Ya sallama.
Eh, ya sallama. To kaga sai muka kawo cewa wannan kunci da yake damun mutane, an taɓa yin taro akan ya za a yi a kawo ƙarshen mutane su daina rataye kansu, su daina kashe kansu da kansu. To a ciki sai wani yake cewa shi yana ga ba rashin jin daɗin duniya ne ke kawo haka ba, domin adadin masu rataye kansu da kashe kansu suna fitowa ne da ƙasashen Turai. Sannan Turai kuma suna da jin daɗi. Shine muka kawo mai jin daɗin ne ƙyale-ƙyalen gari, kaɗe-kaɗe da raye-raye, shan kayan maye, bayyana tsiraici da ‘yanci. To ba a danne maka ‘yanci ba, me yasa za ka rataye kanka? To sai yake cewa abin da yake akwai wata tambaya ne a zuciyar ɗan adam guda bakwai, wanda rashin amsar ta yana cikin abu na farko da yake sashi a cikin kunci. Tambaya ta farko, wa ni waye? Kowa yana son ya san shi waye. To amma kuma mutane da yawa ba su san su suwaye ba. Kamar yadda ka gaya mana cewa asalin mutum shi bawa ne, in ya fita daga wannan bautar da Allah ya sa shi, to kuma zai ta yi zai bauta wasu. In dai baka bauta Allah ba, Allah ba zai ƙyale ka ba, sai ya haɗa ka da wata ƙungiya ka je ka bauta mata.
Ko wani abu mara amfani.
Ko wani abu. Yanzu wani da ya bar Allah ɗin sai Allah haɗa shi da karnuka. Ina gani rannan a Al Jazeera sun kawo cewa wani mutum shi rayuwarsa gabaki ɗaya kare yake wa hidima. Karnuka sun fi 200 a gida. Duk sanda ya ga watsatsen kare sai ya ɗauko ya kawo gidansa. Da haka hidimarsa gaba ɗaya rayuwarsa shine karnuka yake wa. Gaba ɗaya rayuwarsa ya tsaye da ita akan karnuka. To wannan tambayar ni waye? Tambaya ta biyu, waye ya yi ni? Tambaya ta uku, me yasa ya yi ni? Tambaya ta huɗu, a ina nake? Tambaya ta biyar, me nake yi? Tambaya ta shida, ina za ni? Tambaya ta bakwai, me zai faru a inda za ni? In ya je can me zai faru? To kaga waɗannan tambayoyi guda bakwai musulmi ne kaɗai zai iya amsa su a duniya. Zaka shi yasa yake da kwanciyar hankali. In an tambaye ka waye yayi ka, ko yaro ka tambaya akan hanya musulmi waye ka, zai ce Allah. Kaga ya huta, ya ba da amsa. Me yasa yayi ka? Dan bauta masa. Kai waye? Ni mutum ne, dan mutuwa, in ji Bahaushe. Me kake yi? Bauta. Ina za ka? Lahira. Me zai faru? Ya ce Allah ya mana gafara. Kaga ya huta, yana da wannan amsa. To abu na biyu shine ba cin riba, ku cin kuɗin ruwa. Shi yasa kaga a cikin abubuwa na laifuffuka babu wanda Allah ya tanana shi a cikin Alƙur'ani kusan shafi ɗaya ana magana akan kuɗin ruwa. Saboda daga cikin abin da yake sa mutane kunci suke rataye kansu, ya ce akwai kuɗin ruwa. Yanzu zaka je ka tarar da mutum yana da mota amma ta bashi ce.
Kuma da ruwa.
Da ai dama da ruwan. Yana da gida na bashi ne da ruwa. Ya riƙe handset. Kwanan nan muka je Saudiya da abin Huzaifa, muka je wani kanti za mu sai waya. Ashe duk wayoyin an yi programming ɗinsu akan bashi. Na je na sai waya, na zo na sa kati sai ta ƙi. Sai ta kai ni wajen wani form da zan cika. Sai na ga form ɗin kamar Zan sa lambar wayata ne kuma in sa nawa za a dinga ɗauka a cikin albashi na duk wata akan wannan. Sai na ce tashi mu koma. Muka koma wannan suƙul Hijaz ɗin nan ne. Muka je muka ce to ai mun sai waya ko mun biya kuɗi an bamu receipt ko mun ga ana, suka ce okay, kuskure aka yi aka baka ta bashi. Wannan tana nufin cewa kana son ka sai wayan ne riyal 2,000 ko 3,000, to za a ɗora ka akan wannan da layinka da komai, sai ka faɗi albashinka da bankinka da komai, sai a dinga yanka a cikin albashinka. So ka kawo ka da wannan, sai na dawo wannan, sai aka bani wacce take ba ɗora ta akan wannan tsarin na bashi ba. Kuma idan baka biya ba wata na yi sai wayar ta kulle kanta, ba za a kira ka ba, sai ka saka wannan kuɗin da kai alkawari ko kuma aka yi da kai. To kaga wanda yake wayarsa bashi, aure ma ya ci bashi, har ma watakila ɗan ya fara zuwa firamare bai gama biya ba saboda ruwan da ke ciki.
Bashi. Sai fara biya wa ɗan ma bashi.
To sannan gidan da yake ciki bashi, sannan menene basussuka, kuma bashi nan yawwa,
Mota, mota. Hatta rigar sawa ma ya kai sukan ciyo bashi su karɓi riga suna saka ta a bashi.
kuma da ruwa, kuma da ruwa, ruwan kuma kullun ƙaruwa yake ta ƙaruwa yake ta. To mutum da ya samu matsala sai kaga kawai yana tunanin abin da zai kawai ya fita daga basussukan nan, ya fita daga masu bin sa basussukan nan, kawai ya je ya kashe kansa. Yace to shi yasa musulunci da ya zo sai ya sauƙaƙa, ya yi maganan a ba da bashi babu ruwa, kuma sannan ya ba ɗan adam amsar abin da zai zama. Shi yasa sai musulmi kaga bai da ko kwabo, amma kuma yana cikin kwanciyar hankali da nutsuwa.
Hankalinsa yana kwance.
Da haka kaga ashe siddiƙiya ɗin nan yana nufin in mutum yana kan tafarki madaidaici shine ba shi da tuhuma, ba shi da kokwanto akan abin da annaba suka faɗa. Shuhada kuma sai aka fassara su da mutum biyu. An fassara su da malamai, don su suke ba da shaida akan wannan na Allah ne, wannan ba na Allah ba ne, wannan halal ne, wannan haram ne. Sannan an fassara shi da waɗanda Allah ya karɓi ransu suna yi wa addinin Allah hidima. Sun yadda da addinin har sun fito da dukiyansu ko rayukansu ko lokacinsu suna tsakar yin hidimar, Allah ya karɓi ransu. Sannan aka shigo da salihai. So da haka ma'aunin cewa mutum yana kan tafarki madaidaici shine ya ga tafarkin annabawa ne, tafarkin siddiƙiya ne, cewa baka da tambaya, baka da musu, baka da tuhuma, baka da zato ko tsammani ko wahami akan abin da annabawa suka zo da shi. Da haka shi yasa ya ce siratal lazina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai musu ni'ima. Ni'iman nan akwai amma, akwai khassa, akwai mutlaqa, akwai muqayyada. Yasa Allah ce wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina.
Zahir.
Akwai ni'ima ta fili, akwai ta ɓoye. Malam ya ce babban ni'imar da zaka wa Allah godiya a kanta ni'ima ce guda huɗu. Na farko da ya ƙirƙiro ka daga babu, wannan ni'ima ce. Sannan ni'ima ta biyu da ya ka musulmi, a ya ka mutum ma tukunna. Na ga dama sai ya ka dabba, amma sai ya ka mutum, walaqad karramna bani adam. Sannan na uku ya ka a cikin mutanen, ya ka musulmi. Sannan a cikin musulmin kuma ya ka a cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda al'umma ce wadda ga sauƙin ibada ga lada mai yawa.
Khairu ummatin ukhrijat.
Ukhrijal linnas, khairu ummati ukhrijal linnas, siffa biyu ce: ibadan mu ba ta da yawa kuma ladan mu yana da yawa. Al'umma annabi aka samu man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha.
Falahu ashru.
Kai aiki ɗaya a baka lada 10, kai har 700 yana kaiwa, har ma adadin da Allah ne kaɗai ya sani yana kaiwa lada. Sannan kai alhaki a rubuta maka ɗaya, kai niyyar alhaki ka bari don Allah a rubuta maka lada, kai niyyar abin kirki ba kai ba a rubuta maka lada. Ba inda kake samun abu hudun nan sai al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai niyya ka aikata ka samu lada 10, kai niyyar alheri baka aikata ba ka samu lada ɗaya, kai niyyar sharri ka fasa don Allah ka samu lada. Kaga a hanya ukun nan duka lada ne. Inda kawai alhaki yake zuwa shine kai aikata aikin alhaki a baka alhaki ɗaya, kuma shi ma ɗayan an ce kuma ga kuma rahama.
Za kuma a yi jinkirin ma rubutawa saboda akwai yiwuwar za ka tuba.
Za a yi jinkirin rubuta. Yawwa, to an'amta alaihim, waɗanda kai musu ni'ima, wannan ni'ima ta musulunci, ni'ima ta lafiya ta shigo. Wata ran wani malamin muka ce, malam ba mu da kuɗi, a ba mu wata addu'a da za mu samu kuɗi. Ce to me kuke nema yanzu kuna ɗalibai? Yace ai in dai Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ka daga abubuwa guda takwas, to kawai kai ta godiya. Yace ku matattu ne?
Sai muna raye.
Muka ce muna raye. Ce to da matattu ne ku da yanzu kuna makabarta.
Ice ku 'yan kurkuku ne? Muka ce a ce to wani ɗaurin rai da rai ne yana nan kuma yana jiran lokaci. Ha kuna da 'yanci. Ice ku marasa lafiya ne da kuke kwance a asibiti? Muka ce a'a. Ce to ku mahaukata ne da kuke gidan mahaukata? Muka ce a ce to duk hudun nan akwai gidan da aka ware kuma duk mutane ne a gurin. Akwai gidan mahaukata, akwai gidan ɗaurarru, akwai asibiti, akwai makabarta. To kai da baka ɗayan hudun nan, me naka da damuwa?
Ai wannan malaman fa ina ga irin malamai ne shekarun baya yanzu
Rabbaniyun ne.
Irin nan da yauwa to sai kuma ya ce mana ragowar hudun, ya ce ku makafi ne?
ba za ga an samu wannan hudun amma har yanzu ana cikin zulumi.
Muka ce muna gani. Yace ku guragu ne? Muka ce muna da ƙafa. Yace ku bebayu ne? Muka ce muna ji. Yace ku kutare ne? Muka ce muna da yatsu. Yace to akwai waɗanda su kuma hudun nan akwai su, amma sun yarda sun karɓa daga Allah ne kuma sun yi haƙuri suna rayuwa. To baka wancan hudun, baka waɗancan gidajen guda huɗu, dan baka samu ba, kamar da ka faɗa cewa ka dinga kallon na ƙasa da kai sai kai ta gode wa Allah. In kana kallon na sama da kai kullum, na sama da kai ba ƙarewa zai ba, kamar da na ƙasa da kai ba ƙarewa zai ba. Amma a harkar lahira ka dinga kallon na sama da kai sai ka ƙara ƙoƙari. A harkar duniya ka dinga kallon na ƙasa da yawa don a rage buri.
Na ƙasa don a rage buri.
To kaga an'amta alaihim, kuma aka fito da abin aka magana kamar kuke da Allah, an'amta, baka ce an'ama alaihim ba, an'amta alaihim, waɗanda kai musu ni'ima. Ashe wannan ni'ima wato ita ce babban abin da Allah ta'ala ya wa ɗan adam, cewa ni'imar ka gode wa Allah da ya ka musulmi, ya ka mai lafiya, ya ka al'umman annabi, ya ka mutum, kuma ka aiwatar da ni'imar. Yanzu wannan ganin da muke ai ni'ima ne. Malam Ibn Qayyim yake cewa da kunne da ji da gani da kafa da ciki da hannu, kowanne zaka iya saka shi a sikelin shari'a guda biyar. Akwai wajibin ido, akwai haramun ɗin ido, akwai mustahabbin ido, akwai ja'izin ido, akwai halal ɗin ido, akwai haramun ɗin hanci, akwai wajibin hanci, akwai mustahabbin hanci, akwai ja'izin hanci, akwai halal ɗin hanci. Yace haka baki akwai wajibinsa, akwai haramunsa, akwai musta. Yace duk waɗannan gaban naka guda biyar duk akwai al'ahkamun taklifiya guda biyar da suke hawa kansu. To ya ce idan ka san Allah kuma ka yi shirya cewa za ka bi shi da waɗannan gaban naka, ya ce to in ka ɗora su a wannan sikelin za ka kauce ma duk abin da aka ce haramun ne na baki, ba za a ji kayi da baki ba. Duk abin da yake haramun ne na ido ba za ka yi da ido ba. Duk abin da yake haramun ne na kunne ba za ka yi da kunne ba. Duk abin da haramun ne na hannu ko haramun ne na ƙafa ko haramun ne na ciki ko haramun ne na farji. Sai ya ce ai an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me yafi kai mutane wuta? Sai ya ce alfamu wal farj. Me yafi kai su aljanna? Sai ya ce taqwallah wa husnul khuluq. Tsoron Allah mai da muke fassara da kuma hali mai kyau. To kaga ashe an amta alaihim samun nutsuwa ne cewa wanda yake kan tafarkin annabawa ya samu babban rabo. To me yasa sai aka ce an'ama alaihim, almun'ama alaihim, almaghdub, ad-dalim, da dalala da gadab? Zaka ga waɗannan sifofin guda biyu Allah yana ta maimaita su akan waɗanda suka kangare masa, suka yi masa tawaye. Wanda mun shiga suratul baqara za mu ga akwai wasu gurare da Allah subhanahu wataala ya faɗi wasu laifuffuka da Yahudawa suka yi guda 12, guda 14, da wasu siffofi da Allah ya faɗa ya musu wasu ni'imomi har guda 14, amma ba wacce suka godewa. Ya bani Isra'il uzkuru ni'imati allati an'amtu alaikum.
Anni faddaltu.
Ashe abin da ya jawo suka zama magdubi alaihim ba sa gode wa ni'ima. So za mu ga waɗannan siffofi guda 14 waɗanda suka jawo Allah ya ce magdubi alaihim, Allah ya yi fushi, kuma bai fito da kansa ba, sai ya ce waɗanda aka yi fushi da su. Saboda fushin ba iya na Allah, kai kanka in ka ji abin da suka yi ɗin kai ma za ka yi fushi da su.
Za ka yi fushi da su.
So kowa ma ya kamata ya ƙi su. Duk mutum mai arziki, mai imani, mai wanda ya san girma abu zai je fushi. Dalin kuma bata, za ka ga cewa sukan haɗu, mutum ya zamo dalin kuma ya zamo maghdubi alaihim, ko ya zama maghdubi alaihim ya zama dalin, amma abin da ya fi rinjaye ake hukunci, wanda mun shiga suratul baqara duk za mu ji waɗannan abubuwa da Allah ya fito da shi. So almuhim ƙarshen nan na suratul fatiha abu biyu ne: ɗalabul hidaya wa thabatu alal iman ila al mamat.
Allah ya saka da alheri. Cikin bayanin da kai na idan mutum ya zamanto Bai samu hidaya ba, kuma in ya zamanto ba shi da addini, wanda za mu ga duk Suratul Fatiha abin da take nuna mutum ya zamanto yana da addini, kuma addinin da zai zamanto kayi ya zamanto addinin da Allah ya yarda da shi, inna dina inda Allah islam. Waɗanda suka rasa wannan sun samu wani abu da suke cewa da shi ko suna cewa da shi alkhawa'ur ruhi ko kuma alfara'ur ruhi, wanda ina tambayar wani daga cikin wanda suke zaune a Turai, bayan wannan bayanin da kai na tambayoyin da yake cikin zukatan wasu sun kasa samun amsarsu, sai ya ce wannan rayuwar da muke ciki mu a matsayinmu na musulmi muna ganin mu wataran mu ji daɗi, wataran mu sha wahala, wataran mu farin ciki, wataran mu baƙin ciki, wataran da wuta, wataran ba wuta, da ruwa ba ruwa, abubuwa iri-iri muna ganin su. Su kuma wancan gaba ɗaya ko sauro ba su da shi. In ma ya cije ka sauran babu ma ba yadda zai Kai malaria kai waye.
ba malariyar ba.
Yace to wannan sai ya zamanto in suka rasa wani abu wanda ma zai cuce su, sai sun nemo ina za su samu abin da zai cuce su. Yace in kana kallon su yanzu akwai wasan da ake yi haka kawai mutum zai tsalle ya faɗo cikin wani guri, zai iya wuyan sai karye, zai iya yiwa kafarsa ta karye, amma sai ya yi. Ko kuma a kawo kwalabe haka kawai mutum ya ɗauka ya dinga faffasa a kansa a yi masa tafi.
Har na ga na mari ma yanzu. Ga na mari ma.
To a dinga galla mutum mari.
Eh, sai a zauna wannan ya zo daddage daddage galla wannan mari. Shi ma sai haka ya shafi fulawa fulawa ce shafarar ƙasa ya haka. Shi ma ya daddage galla masa mari.
To kaga
An ci an ƙoshi ba addini.
Ice wannan ice da suka rasa addini, wannan mu da muke zuwa mu ce Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, mu je wani guri mu ji ana wa'azi, mu je wani guri mu ji ana faɗakarwa, tsiraicin ba sosai muke ganin sa ba, wataƙila haramun ɗin morewar yancin babu da shi da yawa. Yace su suna neman wani lokacin da za su zo irin rayuwar mu, akwai wanda zai zo inda muke don ya sha rana kawai.
Haka ne.
Saboda can ranar ma Allah ya sa mata ba kaifin, babu ita ma neman ta ake yi. Inda wahalar take sai ka je ka samu wanda yake cikin waccan daular, amma ya zo ya samu wani lungu a wani ƙauye, ya je ya zauna wata 2 ko wata 3, ko ya ce ya zo hutu. Saboda haka ka ga mutumin da idan da sun samu watan haske na addinin musulunci sai su zauna, sai su yi istighfari, sai su yi salatin annabi, sai su yi hailala, sai su karanta alqur'ani.
Sosai
In ma ba su da abubuwan da suka iya na alqur'ani sai su karanta fatiha. Sai ta nanata fatiha, ai ka nanata alqur'ani a gabaki ɗayansa.
Sosai. Sosai sosai.
So saboda haka wannan ni'ima ta addinin musulunci ba ƙanƙanuwar ni'ima ba ce, wanda duk Allah yi wa ni'ima ta addinin musulunci sai ya gode wa Allah.
Sosai.
Wanda Allah yi masa ni'imar kasancewarsa daga cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan al'umma wacce take zaɓaɓɓiya mafificiya, shi ma sai ya gode wa Allah. So ina ganin ya kamata a ce suratul Fatiha ɗin nan mu ƙyale ta haka, domin in za mu yi ta kallon ta ko da yaushe za mu zo mu ɗora ta maimaitawa ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka ina ga za mu tsaya ba dan tadabburin da cikin suratul Fatiha ya ƙare ba, ba dan abin da za a faɗa akan suratul Fatiha ya ƙare ba, amma za mu taƙaita a nan.
ya ƙare ba.
Idan Allah ya kai mu cikin shiri na gaba, Allah gafarta shehunan malamai, ya kamata mu shiga Ita kuma mu kalle ta wasu ɓangarori daban.
Suratul Baqara.
Malam, Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya yi tukuici da gidan aljanna, zuriya Allah ya mata albarka.
Amin.
Dr. Abdulkadir Ismail, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin. Amin.
Mu ma gabaki ɗayan mu Allah ya yi mana albarka, da mu da masu sauraron mu da masu kallon mu, da kuma wannan gidan talabijin mai matuƙar muhimmanci a cikin rayuwar musulmi, Africa TV, su ma muna yi musu fatan alheri. Muna sa roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikin rayuwar ma'aikatan gabaki ɗaya, ya sanya rayuwar mu gabaki ɗaya ta zamanto rayuwa ce mai kyau wacce za ta yi inganci, mu ji daɗinta, sannan kuma mu koma ga Allah mu ƙara samun wani ladan a gurin Allah. Mun zamanto mun samu dai fid duniya hasanatan wa qina azaban nar.
hasanatan wa fil akhirati
Jama'a masu kallon mu, a nan za mu tsaya sai a cikin shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.